To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Ghana ta keɓe kusan mutum 100 bayan jami'an lafiya sun tabbatar da ɓullar ƙwayar cutar Marburg a ƙasar. Mahukuntan Faransa sun yi gargaɗin cewa ana fuskantar babban bala'in gobara yayin da dubban jama'a suka tsere daga gidajensu saboda wutar daji. Najeriya na fafatawa da Morocco yanzu haka a zagayen kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin ƙwallon ƙahon mata da ake yi a Morocco. Afirka ta Kudu kuma ta samu nasarar kaiwa zagayen ƙarshe. Ghana ta tabbatar cewa a karon farko cutar Mabura mai hallakarwa ta zama ajalin mutum biyu a ƙasar. Ƙwayar cutar na yaɗuwa nan da nan kuma tahiyarsa ɗaya da ƙwayar cutar Ebola. In ji mahukuntan Ghana, a kwanan nan ne mutanen biyu suka rasu a wani asibiti da ke yankin Ashanti a kudancin ƙasar. Gwajin da aka yi wa mamatan a farkon wannan watan ya nuna suna ɗauke da cutar Mabura ɗin, kuma a yanzu wani ɗakin binciken kimiyya a Senegal ya tabbatar da hakan. Jami'an lahiya a Ghana sun ce a halin yanzu an keɓe mutane 98 waɗanda ake jin sun yi hulɗa da waɗanda suka rasun. Hukumar lahiya ta duniya wadda ke tallafawa hukumomin lahiyar Ghana ta yabawa matakin gaggawar da ƙasar ta ɗauka. To Mabura dai cuta ce mai hallakarwa a lokuta da dama. Alamunta sun haɗa da ciwon kai da zazzaɓi da ciwon jiki da aman jini da kuma zubar da jinin. Kawo yanzu ba ta da magani. Mutane na ɗaukar ƙwayar cutar daga jemagu kuma tana yaɗuwa a tsakankanin jama'a idan ruwan jikin mutum ya taɓa wani. To a sauran sassan nahiyar, a lokutan baya an ba da labarin ɓullen Mabura ɗin nan da can a Afirka ta Kudu da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Kenya da Angola da kuma Uganda. Cutar ta hallaka mutum fiye da 200 a Angola a 2005. Ita ce annoba mafi muni da aka tabbatar, in ji Hukumar Lahiya ta Duniya. Tan asali a Jamus ne aka fara gano cutar a 1967 inda ta kashe mutane bakwai. To ɓullar cutar ta Mabura a Ghana ita ce ta biyu a Afirka ta Yamma bayan mutum ɗaya da aka gano ya na ɗauke da cutar a Gini a shekarar da ta wuce. Ga Ibrahim Mijinyawa da fassarar rahoton Thomas Naadi daga birnin Accra.
The two cases are a 26.
Mutanen biyu sun hada da wani namiji ɗan shekara 26 da kuma wani mai shekaru 51. Dukkaninsu sun shiga wani asibiti a yankin Ashanti na kudancin Ghana a ranaku daban-daban, sannan suka mutu ba da jimawa ba. Amma sun nuna alamun ƙwayar cutar, don haka aka buƙaci ƙarin bincike a cibiyar binciken lafiya ta Noguchi Memorial, kuma aka samu dukkaninsu ɗauke da ƙwayar cutar. Amma bisa tsari dole ne sai ɗakin gwaje-gwajen kimiyya na Hukumar Lafiya ta Duniya wanda ke ƙasar Senegal ya tabbatar, kamar yadda suka tabbatar da sakamakon farko. An tura ma'aikatan lafiya zuwa yankunan da abin ya shafa a yankin Ashantin. Hukumar WHO tana kuma taimakawa game da wannan. Sannan mun san da cewa an iya gano mutum 98 da ake zargin suna ɗauke da ƙwayar cutar. Kuma gwaji ya nuna cewa 13 daga cikinsu ba sa ɗauke da ƙwayar cutar. Hakan kuma ya nuna cewa ƙwayar cutar ba ta yaɗu a cikin al'umma ba.
Virus, which shows that the virus hasn't spread within the community.
Ta za ku iya samun wasu bayanan akan cutar Mabura ɗin da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Tsananin zahin da ake na rura wutar daji a faɗin kudancin Turai. Faransa ta kwashe mutane sama da 16,000 waɗanda wutar ke yi wa barazana a kudu maso yammacin ƙasar. A Portugal da Spain kuma an ce a 'yan kwanakin nan mutum fiye da 1,000 sun rasu saboda tsananin zahin da ake. Ka Halima Umar Sali da ƙarin bayani.
Wutar daji ta ci gaba da ci a Faransa bayan kwanaki na matsanancin zafi. Ma'aikatan agajin gaggawa sun yi gwagwarmaya da wutar a kudancin Bordeaux. Aiki ne mai wahala da hatsari. Gwamnatin Faransa na tura ƙarin 'yan kwana-kwana 200 zuwa yankin. A arewa maso yammacin Sipaniya, wani ɗan kwana-kwana ya mutu a wajen aiki a daren jiya. Wutar na haddasa barna mai yawa a yankin Catalonia da kuma wasu sassan da yawa na ƙasar. A A tsaunukan zagayen Malaga, wani babban wurin yawon buɗe ido, akwai sauƙi. Daga ƙarshe a daren jiya, an shawo kan wutar da take ta ci tun Juma'a. Wutar ta lalata babban sashen itace a saman wannan tsaunin a gefen ƙaramin garin yawon buɗe ido na Mijas, wanda baya da nisa daga wuraren shaƙatawa na gabar tekun Costa del Sol. An kwashe mutane kusan 3,000 a nan, a yanzu suna komawa gidajensu. A jiya mun haɗu da Vone da ɗiyarta Charlotte da komawarsu gidan da suke hutu.
Mun kasance a gefen wurin kurme a mafi tsawon rana, ga alama kuma kamar an shawo kan wutar sosai ba tare da hayaƙi mai yawa ba. Daga bisani da yamma hayaƙin ya zama baƙi nan da nan, sai wani ƙaton curin wuta ya tashi sama. Kawai sai tsaunin ya kama da wuta, yayin da harsunan wuta suka yo kanmu a ƙasan tsaunin cikin sauri. Lamarin ya kasance daga wanda aka shawo kansa zuwa wanda ya gagara a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
Tare da yanayin bushewar abubuwa a karkara, hukumomi na ci gaba da zama cikin shirin ko ta kwana.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. A Somalia, Allah ya yi wa wasu mutane fiye da 30 gyaɗar dogo bayan jirgin saman da ke ɗauke da su ya faɗu ya kuma birkice yayin da yake sauka a filin jirgin saman Mogadishu. Hotuna sun nuno hayaƙi ya tarnike a saman jirgin ƙirar Fokker 50. 'Yan kwana-kwana sun ceto dukkan fasinjoji da ma'aikatan jirgin su 36. Har yanzu dai ba a san musabbabin haɗarin jirgin ba. A Tanzania an bayyana cewa wata cutar da ba a santa ba da ta hallaka mutum uku wata cuta ce da beraye da dangin su ke yadawa. Jami'ai suka ce ƙwararrun lafiya sun gudanar da gwaje-gwaje a yankin Lindi na kudu maso yammacin ƙasar. Sun gano cewa hitsarin dabbobi ne ke baza ƙwayar cutar a cikin ruwa da kuma abinci. Kamfanin lantarkin Afirka ta Kudu Eskom ya ce nan da ƙarshen makon gobe zai kawo ƙarshen ɗauke wutar da yake a faɗin ƙasar, yayin da yake ƙara samun hanyoyin samar da lantarkin. A watan jiya ne Eskom ɗin ya soma ɗauke wutar a karo na biyu a cikin tarihinsa. Wannan ya sa 'yan Afirka ta Kudun na fama da rashin lantarki na tsawon aƙalla awowi 6 a kowace rana. A ci gaba da gasar cin kofin ƙwallon ƙahon mata ta ƙasashen Afirka da ake yi a ƙasar Morocco. Yanzu haka ana wasan kusa da na ƙarshe tsakanin Najeriya da mai masaukin baƙin. Kawo yanzu babu wanda ya ci ƙwallo tsakanin Najeriya da Morocco. Ɗazun nan kuma aka kammala ɗaya wasan kusa da na ƙarshen tsakanin Zambia da Afirka ta Kudu, inda Afirka ta Kudun ta yi nasara da ci 1 mai ban haushi. Hakan na nihin Afirka ta Kudun ta samu kaiwa zagayen ƙarshe. To wakilinmu Buhari Muhammad Fage, wanda yanzu haka yake ƙasar Morocco, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Za a iya cewa Afirka ta Kudu ta zama ƙasa ta farko da ta kai wannan zagaye na wasan ƙarshe. Idan Najeriya ta samu ta tsallaka wannan zagaye, za a maimaita irin wasan ƙarshen da aka yi a 2018. Idan ba ta tsallaka ba, to Morocco ce za ta je wannan zagaye a karo na farko. Wannan ne karo na farko da Morocco ta zo irin wannan matsayi. Idan Najeriya ta je wannan matsayi na wasan ƙarshe, zai zama karo na 10 kenan da Najeriya ta je. Amma a gefe ɗaya za a iya cewa 'yan Morocco sun amsa kira, domin idan ka kalli cikin filin tun kafin ma a take wasa, za ka ga ta ko ina magoya baya sun yi da fifi domin su ta marawa ƙasar su baya. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake zaton zai iya bawa Najeriya matsala kenan ta ɓangaren magoya baya. Dan a yanzu kaf cikin wannan waje babu inda za ka ce ga magoya bayan Najeriya. Ana kyauta zaton can wanda aka bari nan ake zaton za a ba 'yan Najeriya, kuma har ya zuwa yanzu babu inda aka ga ɗan Najeriya ko ɗaya a wajen. To wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne a gare su, amma ba abin da za a iya cewa har sai an taka wasan nan an gama. Najeriya dai ta saba da zuwa wajen nan, ita kuma Maroko wannan ne karo na farko. Idan Najeriya ta ci, kamar inda na faɗa, za ta je wasan ƙarshe wanda shi irin shi aka yi a 2018 tsakaninta da Afirka ta Kudu.
To a gaida Buhari Muhammad Fage, to za ku samu duka waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.